Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ga wani sabon shirin horar da matasa ilimin kimiyya da fasaha daga Kasi Internship Program. Wannan wani sabon shiri ne wanda wannan ƙungiya ta Kasi Internship Program suka shirya shi na shekarar 2024 domin ba matasa horo a ɓangaren ilimin kimiyya da fasaha. Masu buƙatar cike wannan shirin, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo description. Da kun shiga cikin link ɗin, za ku ga ya kawo ku wannan shafi da kuke gani, wanda a cikin nan za ku ga bayani game da ita kanta wannan ƙungiya na Kasi ɗin, sannan kuma za ku ga ƙarin bayani game da shi shirin da kuma irin abubuwan da za a yi. Wato shi dai shirin na tsawon watanni 3 ne, wanda zai ba wa matasa masu sha'awa samun damar koyon harkar fasaha ko kimiyya da fasaha, wanda za a ba su horo a ɓangarori daban-daban. Wanda bayan kammala shirin, waɗanda suka yi nasara suka kai har mataki na ƙarshe za su iya samun aiki a manya-manyan kamfuna wanda suka danganci kamfani kamar jerin waɗannan abubuwan da kuka ga na lissafo, wato network engineering and development, sai kuma computer center engineering, sannan sai human resources and administration, shi ma duka su accounting, su marketing, duka dai za a iya samun ayyuka a waɗannan ɓangarori da zarar waɗanda suka yi nasarar shiga wannan shirin kuma suka yi nasara aka je har mataki na ƙarshe kuma suka samu abin da ake buƙata, to za su iya samun aiki a wannan ɓangarorin kamar yadda aka sanar. Da haka masu buƙatar cike wannan shirin, link ɗin yana ƙasan bidiyon nan description, da kun shiga zai kawo ku nan. Bayan kun karanta sai ku yi ƙasa, idan kuka yo ƙasa za ku ga inda aka rubuta yadda ake cika shirin. Shi ne aka ce domin cikewa danna apply now da ke ƙasa. To wannan apply now ɗin shi za ku danna, ga shi nan kore, sai ku danna kansa kamar haka. Bacin kun danna sai ku jira, to daga nan zai buɗe muku wato shafin da za ku shigar da bayananku da ake buƙata. Da haka sai mu shigo mu yi ƙasa. Bayan mun zo ƙasa za mu zo nan inda aka rubuta not a robot, sai mu danna wurin kamar haka. Bayan mun danna to za ta yi good. Wani lokacin kai tsaye zai kai mu kuma domin su tantance mu a matsayin robot, a matsayin ba robot ba ne. Sai ka zaɓa. Bayan ka wuce daga nan sai ka zo ka danna start application. Bayan ka danna start application to zai kawo ka nan wurin, to a nan za ka shigar da bayananka. Step guda huɗu ne, wannan shine step na farko. Na farko aka fara sa biodatar ka, shine nan za ka ɗora hotonka, hotonka da ya gaza 1 MB, kada ya sama da 1 MB, ka bar shi a kilobyte ko kuma 1 MB. Sai ka zo ka ɗora, sai full name ɗinka, wato first name, sai last name, sai gender, sai date of birth, sai email address, sai phone number, sai institution, sai gashi nan dai degree class ɗinka da yadda ka gama da waye duk dai gashi nan. Reference duk gashi nan, komai da komai, curriculum ɗinka, wato CV da certificate ɗinka na karatu da NYSC ɗinka in ka yi kenan, duka sai ka shigar. Daga nan sai ka danna review ka ga abubuwan da ka shigar sun yi daidai ko ba su yi ba. Daga nan sai ka koma, ai sai ka yi mataki na gaba, wanda mataki na gaba kuma shine zai baka wajen da aka cike sauran bayanan dai da ake buƙata. Duka dai za ka ga abubuwan da ake buƙata, step ne dama guda huɗu, sorry, guda huɗu ne. Misali wannan shine step one, biodata, idan ka gama cike shi sai step na biyu shine educational qualification, shi ma za ka shiga ga inda sai ka cike. Idan ko ba waɗannan kake ba, za ka iya shiga nan da aka rubuta add new, sai ka adding wata institution da kake. Sai wato step three gashi nan working experience, shi ma za ka danna add ne idan akwai sai ka shiga, idan babu sai ka wuce. Sai kuma wato step four shi ma gashi nan abubuwan da aka shiga duka shi ne su CV ɗinka da sauran bayananka duka sai ka shiga. Bayan ka gama sai ka yi review, idan ka yi review za ka ga inda kake da gyara ko inda ka shiga ba daidai ba, sai ka bi ka gyara. Daga ƙarshe sai ka zo matakin da za ka yi submitting, shi kenan ka kammala. Da zarar ka kammala kuma daga baya idan ka cancanta za su tuntuɓe ka ta email, sannan kuma da lokacin da za a yi. Kada a manta, idan muka duba daga baya cikin shafin namu za mu ga wato lokacin rufewar, wato za a rufe ne ranar Litinin, ranar 9 ga watan Satumba. Za a wuce, za a rufe shi. Da haka waɗanda suke da sha'awa sai su yi ƙoƙari su cika. Kada a manta link ɗin dai yana ƙasan bidiyon nan description na wannan bidiyo kenan. Na gode.